Hukumomin Jamhuriyar Nijar ɗin sun fara ɗaukan matakan rigakafi domin daƙile aukuwar wutar daji da ta saba yin barna a kowace shekara a ƙasar. Batun da ya fara ɗaukar hankali ne a wannan lokacin da damuna ta doshi ƙarewa kuma ciyawa ta fara bushewa. Wakilinmu na mai Salisu Bukari na ɗauke da wannan rahoton.
A bincike da masana gandun daji suka yi, an lura cewa a shekara ta 2021 wutar daji ta laƙume kusan eka 580, yayin da a shekara ta 2022 wutar dajin ta laƙume eka sama da 630,000, sai kuma a shekarar bara ta 2023 eka sama da 185,000 ne wutar dajin ta laƙume. Ministan kula da harkokin ruwa da tsafta da kuma muhalli, Kanar Mai Zama Abdullahi, ya tabbatar da ɗaukan ƙwararan matakai domin rigakafi da mayakar ɓullar wutar daji a wannan shekara.
Comme vous le constatez, c'est en moyenne 150 cas.
Ya ce, kamar idan kuka duba za ku lura cewa kimanin wutar daji 150 ce ake samu a kowace shekara, inda take laƙume kimanin eka 465,448. Don haka muka ɗauki matakai kamar ƙaddamar da tsari na faɗakar da al'umma ko da ta kama abu gida-gida ne domin saƙo ya kai ga kowa da kuma samun cikakkar fahimta. Akwai kuma hanyar kafofin sadarwa, sannan ta hanyar duk wata mahaɗa ta makiyaya za a yi amfani da wannan dama domin isar da saƙonni kan muhimmancin kare afkuwar wutar daji.
Mis à profit pour porter le message de la prévention de feux de brousse.
Daga cikin kwararan matakan dai akwai wannan hanya da ake yi mai faɗi cikin daji domin takaita yaɗuwar wutar idan har ta tashi a cikin dazuka. Kuma shi kan shi fidda waɗannan hanyoyi ana amfani ne da mutanen karkara, inda kuma ake ba su wasu kuɗaɗe ta sabili da wannan aiki. Sai dai a cewar Abdu Nino Gajango, mamba a haɗaɗɗiyar ƙungiyar mazauna karkara ta makiyaya da manoma, ba da himma wajen waye kai game da hukunta masu laifi ita ce hanya mafita.
Gobarar daji wani lokaci barayi suna yin ta, in sun yi satan dabbobi suna iya su haddasa gobarar daji. Kuma wani lokaci gobarar daji da tafi kowace mugunta ita ce wanda take faruwa a wuraren nesa inda babu jama'a da yawa. In ta faru inda babu jama'a da yawa, sai ta ci daji da yawa, babu kowa, ba a iya tare a kashe. Kenan mutane su yi hankali da yin gobara.
Matasa da dama dai a halin yanzu sun sa kansu cikin kungiyoyi, musamman ma a fannin fafutukar kariyar muhalli, tunda a cewarsu su ne manyan gobe. Abdulaziz Muhammad shine shugaban wata ƙungiya da ke kare muhalli ta matasa da ake kira Ajib da ke da cibiya a Diffa. Ya ce aikinsu ne wayar da kan jama'a kan wannan ƙalubale na wutar daji.
Mu a matsayin mu na ƙungiyar matasa mai fafutukar kare muhalli, a duk kowane lokaci na bayan damana, inda lokacin nan ne ciyawa take tashi ta yi girma kuma kenan wato ta bushe, muke wayarwa da al'umma kai, musamman ma makiyaya, bisa kan illolin ita gobarar daji da hanyoyin da ya kamata a bi domin a kare kai daga ita wannan gobarar ta daji.
Gwamnatin ta Nijar da ta hanyar ministan kula da ruwa da muhalli da gandun daji, baya ma ga batun wutar daji, ya ɗauki mataki kan batun kariyar ciyawa ta yadda dabbobi za su wadata sosai, inda aka hana fitar da ciyawa zuwa wata ƙasa ta waje, kamar yadda ƙuduri na 60 na doka mai lamba 29 taron 20 ga watan Mayu na 2010 da ta shafi harkokin kiwo ta haramta sharar ciyawa da niyyar fitar da ita zuwa ƙasashen waje. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.